A jama'a, assalamu alaikum. Akwai tambaya da ake yawan yi akan wato a me yasa ƙasar Iran, duk da ikiran da take yi na cewa tana kare Falasɗina, me yasa ba ta taɓa zuwa ta kare ta kai tsaye ba, wato ta fito kai tsaye ta kare ta, kamar yadda a kwanan nan inda ita Isra'il ta riga kai har Gaza tana kashe mutane? Me yasa ba ta fito, tunda ita tana ikiran tana kare ta? To me yasa ba ta fito? Duk da na sha ba da wannan ansa, akwai bidiyo da dai musamman, amma abin na lura ansan da na bayar, saboda akwai ansa guda biyu ga wannan tambaya. Ansa akwai dalilai guda biyu. Dalili na farko siyasar waje, dalili na biyu kuma siyasar cikin gida. A wancan bidiyon da na yi, na yi magana ne akan siyasar waje, siyasar wajen Iran, a inda na ce dalilin da ya sa Iran ba za ta fito kai tsaye ta fuskanci Isra'il gadan-gadan akan abin da ya shafi Palestine ba, saboda ita kaga Iran ƙasa ce mai cin gashin kanta, independent. Ita ma Isra'il ƙasa ce mai cin gashin kanta. Ba za ta fito kai tsaye ta ce za ta kare wannan, saboda rigima ne tsakanin ƙasar Isra'il da Palestine. So in ta fito, kamar ta fito ne ta wato ta karya wasu dokoki na ƙasa da ƙasa da sauransu. Shi yasa. Amma a lokacin da Isra'il ta kai mata hari, ai kun ga ta fito ta kare kanta kuma ta mai da martani da sauransu. To a dalili na siyasar ƙasan waje, siyasar waje kenan, according to international law da sauransu, abinda Iran take bi. To akwai siyasar cikin gida. Ita siyasar cikin gida shine wanda ban bayani a baka wanda zan yi yanzu. A siyasar cikin gida tana siyasar Iran na cikin gida tana da sarƙaƙiya a duniya. Siyasar cikin gidan Iran tana ɗaya cikin wato siyasa mafi sarƙaƙiya. Wato ita Iran ƙasa ce wadda take da dokoki daban-daban, tana da abubuwa daban-daban, abin da ya kama daga siyasa zuwa wato jami'an tsaro da sauransu. Hatta jami'an tsaro, hatta sojojin Iran kashi biyu ne. Akwai jami'an tsaro na ƙasa wanda ake cewa National Army, akwai kuma jami'an tsaro da suke ƙarƙashin spiritual leader, wato jagoran juyin juya hali Ali Khamenei, wanda ake cewa IRGC. To duk haka wato jami'an na ɗan bayanan sirri na Iran su ma kashi biyu ne. Akwai Ministry of Intelligence na cikin na ƙasar Iran, akwai kuma Quds Force kuma na ƙarƙashin Ayatollah Khomeini. Shi Ayatollah Khomeini wani institution ne mai zaman kansa wanda ke duk abin da ita ƙasa take da shi, shi ma yana da shi, aka replicating. To akwai siyasa kuma musamman na cikin gidan ita ƙasar wato Iran, wanda ke duk wani abu da zai faru akwai dokoki kala-kala. Duk wani mataki da za a ɗauka sai an bi, akwai protocol kala-kala, saboda yawan wato ƙungiyoyi, yawan matakai na gwamnati da sauransu. Akwai Security Council, akwai majalisa na ƙasar Iran, akwai shi shugaban ƙasa, akwai kuma shi spiritual leader. Wato wannan matakai ne wanda yake kama a ɗau wani ƙwaƙƙwaran decision sai ya bi da wani abinda Isra'il ma ta amfani da shi a lokacin ta kai mata farmaki na farko a wannan yaƙi da kwana 12, a inda sun san cewa Iran ba za ta ɗauki wani decision ba har dole sai an je an zauna, a inda aka je aka yi zaman ma inda shi shugaban ƙasa, kun ga interview da aka yi da shi, suka kai ma wannan zama attack da sauransu. So akwai irin wannan abu. Siyasar cikin gidan Iran tana da sarƙaƙiya, saboda ita siyasar ƙasar Iran ta rabu kashi biyu ne: akwai reformist, akwai conservative. Na yi bidiyo akan wannan. Su conservative su ne masu ra'ayin wato riƙau, wanda su ra'ayinsu a inda aka kafa wannan juyin juya hali akan wannan ra'ayi suke, babu sassauci. Sannan su kuma reformist, su kuma masu ra'ayin sassauci ne, wanda suke so a sassauta, a dawo a zama liberal, wanda yake akwai jagoran wannan liberal movement, Muhammad Khatami. Shi fara wannan jagoran tun a 1990 zuwa 1990 zuwa 2000. Ya jagoran ya fara fito da wannan movement na liberalization movement, wato tafiya ta sassauci, a inda ya yi kira ga Iraniyawa su fito a canza sauyi na yadda ake system din na gwamnatin ƙasar Iran, a inda ya ce a fito a buɗe Iran ta karɓo a duniya, ƙasashen yamma su karɓe ta, ƙasar America su karɓe ta, a shirya da wasu ƙasashe da ake gaba da su da sauransu. Wanda shi Muhammad Khatami shi fito da wannan tafiya, wanda irin su Hassan Rouhani suka zo suka assasa wannan tafiya, wanda suka ci gaba da irin wannan, su ne manya a jigo a wannan tafiya na sassauci, Iran ta buɗe, ta karɓi duniya, a daina wannan tsauran ra'ayi na Wanda aka gina wannan juyin hali a kai. Yawa, akwai irin su Muhammad Khatami, akwai irin su Hassan Rouhani, akwai irin su shi kanshi wannan Masoud Pezeshkian, shi ma duk a wannan group din su yake na reformist. So akwai su kuma conservative. Su kuma conservative din ma sun kashi kashi kashi. Akwai leftist a conservative, akwai rightist a conservative, akwai masu tsantsananin ra'ayi, su ne ultra conservative, wanda yake irin su Ahmad Ahmadinejad, Mahmud Ahmadinejad, wanda yake ya fito da zafi. Akwai irin su shi Ibrahim Raisi, su kuma extra ultra conservative ne, masu ra'ayin tsatsauran ra'ayi na wannan Islamic Revolution ɗin, babu sassauci, babu sasantawa, especially ƙasar Israel, babu amincewa da ƙasar yamma, babu amincewa da wasu ƙasashe wanda ba su da su ba da sauransu. Da wani abin da za a yi cikin gida wanda ke ita reformist ɗin suna ganin wannan bai dace ba da sauransu. An samu hatsaniya da yawa, shi yasa wajen taking decision sometimes, wajen ɗaukar mataki yakan ɗau lokaci, saboda zai tafi a da bayan ga kuma majalisa. Ita ma majalisar ta kasu kashi nawa? Akwai ɓangaren reformist, akwai ɓangaren conservative, wanda ke in an zo da wani doka sai ya daɗe, wannan a ta muhamara, a yi waye, kaza kaza kaza. To wannan abu yakan jawo cikas wajen ɗaukan wasu decision na cikin gida, wanda kuma akwai wanda suke kira da lalle lalle ita Iran ta dawo, kamar su reformist ɗin, ta dawo ta amince, ta daina wannan tsatsauran ra'ayi, ta amince da ƙasashen ƙasan waje, ƙasashen yamma da sauransu. Kusan abin da ya jawo matsala kenan lokacin Mahmud Ahmadinejad da shi da Ali Hussein Katame Khamenei, shi wato spiritual leader na yanzu, akan a lokacin nan shi Mahmud Ahmadinejad yana so ya maida wato Isfandiyar Rahim Mashe, wani mai ba shawara ne yake so mai da shi ya zama mashi vice president. Kun san ita Iran tana da vice president guda 12. To akwai vice president number one, shine mafi girma. To shine shi Mahmud Ahmadinejad yake so mai da wannan mai ba shawara ya zama vice president din shi, wato Isfandiyar Rahim Mashar, kuma sarkinsa ne da sauransu. A inda shi shugaba wato Ali Hussein Khamenei ya ce bai yadda ba, a inda suka fara ja'in ja da shi da Mahmud Ahmadinejad, wanda yake su ba su yadda da Isfandiyar wato Rahim Mashar ba, saboda wato ra'ayinsa, yana da ra'ayi na sassauci, a duk da shi sirikin Mahmud Ahmadinejad ne a wannan lokaci a 2009, wanda yake kusan abin da ya faru a lokacin da shi Muhammad Ahmadinejad ya so ya samu matsala da zaɓensa, inda shi Khamenei ya ruwa ya tsaki ya ci gaba saboda wannan ra'ayi national ultra conservative. Shi Mahmud Ahmadinejad lokacin yana ɗan yaransa ya fito da wannan ra'ayi din wanda shi Khatami ba shi. So bayan Khamenei ya bashi gudunmawa, to da aka zo aka ce da Khamenei ya ce baya son shi wannan Isfandiyar Rahim Mashar saboda ra'ayinsa. Akwai abubuwa guda uku wanda ba sa son shi. Na farko, inda ya taɓa zuwa ƙasar Turkey, inda aka gayyace shi wani biki da 'yan mata a wurin. Sannan kuma a ƙasar Iran ya taɓa haɗa wani walifa inda ya gayyace mata, kuma aka yi karatun Kur'ani, mata suka karatu. Sannan kuma akwai wani tafiya da yake tafiya na Mahadism, Mahadi Movement, wanda yake tun lokacin shi Mahmud Ahmadinejad ya asasa wannan tafiya. Duk inda ya tafi, ya bayan ya yi jawabi sai ya kira sunan Mahadi, a inda ya fara cewa, a inda su Khamenei suka fara tunanin me yasa duk inda ya je yake ambaton wannan Mahadi Mahadi, saboda wannan Mahadi, according to Shiitism, Mahadi zai bayyana, wanda yake in ya bayyana abubuwa daban-daban za su faru, shine the final, shine imamu na ƙarshe wanda zai bayyana, Mahadi. So ba kuma in ya bayyana, duk wasu Khamenei, su wasu Ayatollah duk za su yi season, ba za su ba kuma zancen wasu Ayatollah da sauransu idan Imam Mahadi ya bayyana. To shi Mahmud Ahmadinejad yana yawan faɗan wannan lokaci, ina faɗa a lokacin. Sannan shi wannan Isfandiyar Rahim Masha shi ma har bidiyo ya yi wanda ya nuna a zuwan Mahadi, bayan Ahmadinejad ya gama mulkinsa Mahadi zai bayyana, wanda yake kusan wani irin abu ne ga shi mulkin abin nan wanda ke su sun abin da. So akwai irin rigima da aka samu tsakanin shi Khamenei, Ruhollah Khomeini, shi ayi wanda ya fito da wani tafiya, da shi da Khamenei na yanzu akan wato Hussein Musavi. A lokacin shi Ayatollah Ruhollah Khomeini yana son Hussein Musavi ya zama shine prime minister a ƙarƙashi a lokacin shi wato Ali Hussein Khamenei lokacin na shugaban ƙasa na Iran, wanda ke shi Khamenei baya son Shi Hussein Musavi, wanda har suka samu matsala da shi Khomeini, saboda shi Khomeini ya fi son Hussein Musavi ya zama prime minister. Aka yi ta janin jaka har sai lokacin da Khomeini ya mutu. So akwai irin wannan janin jaka. Kamar kwanan nan Rafsanjani ya fito ya ce lokaci yayi da Iran za ta karɓi duniya, a karɓe ta, sannan da sauransu, a sasanta da Israel da sauransu. Shi ma Mas'ud Pezeshkian ana zargin yana so a sasanta da Israel, yana son Iran ta karɓi duniya, duniya ta karɓe ta, da ya samu matsala shi.